Liman idan yana huɗuba, ya halatta ka masa tambaya, ya halatta kuma liman kai ma ya maka magana. Ya halatta liman yayi magana wa mamu, kamar yadda wani yana sallah, za mu zo mu samu hadisin a gaba. Wani ya zo masallaci, kai mamu ne, sai ya zo ya zauna, manzo Allah yana huɗuba, sai bai yi nafila ba, sai manzo Allah ya yanke huɗuban, sai ya ce, "Kai kai nafila?" Sai ya ce, "Ai." Ce, "To tashi kai raka'a biyu gaisuwan masallaci." Kun ga a nan manzo Allah ya yanke huɗuba, ya ce yayi magana ko? To ya halatta liman yana huɗuba ya yanke yi magana. Na biyu, ya halatta kai ma a matsayinka na mamu ka daga hannu, liman ya baka dama kai magana. Shi ma yanda ya halatta shine wani ya kawo kukan fari da aka samu a zamanin manzo Allah, an jima ba a yi ruwa ba, komai ya yanke, hanyar gona, gona ya mutu, abinci kaza, abubuwa. Ya zo ya shigo ran Juma'a, ya zo ya gurfana da gwiwarsa gaban manzon Allah, ya ce, "Ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa, saboda gona ta bushe, rayuwa ta shiga garari. Ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah." Manzon Allah ya ɗaga hannu yayi addu'a. Kaga shi yayi magana, manzon Allah bai ce masa haramun ba ne. Da haka ya halatta mamu yayi magana, ya ɗaga hannu, amma ya nemi izini da liman, amma ba da wani ba. Kun gane? Haka kuma wata juma'an da ta sake zagowa, shi ma wannan haka aka zo aka samu. ‘Yan uwa, an fahimta? An gane? Amma ba banda maganan banza da wasu suke a wajen huɗu ba, a je a yi ta maganganun tsiya da na banza. Kun san wannan bata lokaci ake yi, wannan maganan tsiya ce, ba aikin alheri ake yi ba. Kai mai fahimtanka? Sai ya ɗaga hannu. Kai ba, kai ba, kai ba, kai ba, kai ba, masallaci ta haɗe da tsiya. Banda wannan, ina fata an gane, hargitsi, hargowa, banda wannan. An gane? Ko ana cikin huɗu ba, to kai na baya muna jinka. To malam, muna tambaya ne, malam wane ne wannan malami dogon nan? Kaga ana nufin wani ne ko? Da yayi kaza, da yayi kaza, eh, ka tuna mana, ka tuna mana. To bari a rarike shi, a masa raddi ko? Eh, a masa raddi. Cakacap cakacap, ai ta duka shi, wannan yayi dariya, wannan yayi shewa. Wannan duk iskanci ne da fitsara, ba aikin Allah ba ne. An gane wannan? An gane ko? To ba a yin wannan, ba a yi akan abu mai amfani ne. An yi wani bayani baka gane ba, ko wani abu sako wanda liman da ya wuce kuma jama'a suna tare, gwanda a warware ta, sai ka daga hannu, "Malam, a ƙara bayani akan kaza." An gane? Malam wane ya kamata a masa raddi a daidai wannan matsayin? Oh, ya kamata kan, eh, lalle lalle lalle. Me ya ce? Yace kaza. Okay, to ragajab ragajab, an hau kansa kenan, an sa masa taɓarya, an wurga shi a turmi, sai daka maka malam. Wannan ba karantarwa ba ne, ba karantarwa ba ne. Koyar da fitsara ne da rashin kunya da ta'addanci da cin mutunci, ba aikin Allah ba ne. Duk masu yin wannan su ji tsoron Allah. Duk wanda ya suka zo, sun zo su ji saƙon Allah ne, a gaya musu saƙon Allah, abin da ake so kenan. An ji wannan? To amin amin, malam Aminu na. Dan haka wannan hadisin abin da yake faɗa kenan. Muje ko? Yawwa. وعن جابر رضي الله عنه قال: دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال: صليت؟ قال: لا. قال: قم فصل ركعتين. Kun ga magana mu ya zo ko? Yawwa. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara mishi yadda. Eh, Jabir dan Abdullahi ko? Allah ya kara mishi yadda. Qala, ya ce, dakhala rajulun yawmal jumu'a, wani mutum ranan juma'a ya shigo. An gane? Ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakhutub, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana halin mene? Khutba. Annabi yana yin khutba, mutumin nan ya shigo. An gane? Faqala, sai ya ce masa, "Sallaita?" Sai manzo Allah ya ce, "Kai kai sallah kuwa?" Kun gane, Ahmad? Sai ya ce, "Sallaita, kai kai sallah?" Tunda ya zo ya zauna bai yi komai ba ne, sai ya ce, "Sallaita, kai kai sallah kuwa?" Manzo Allah ya tambaye shi. Qala la, sai ya ce, "A'a, ban yi ba." Qala, sai manzo Allah ya ce, "Qum fa salli rak'ataini, Miƙe kai sallah raka'a nawa? Me sunan wannan sallah? Eh, tahiyatul masjid, gaisuwan masallaci. Daga zamansa sai manzo Allah ya ce tashi kai sallah raka'a biyu, tunda ya zo ya zauna ne. Yanzu kenan yana da kyau, sunna ce mai ƙarfi, in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi raka'a nawa? Biyu. To wannan sallah da da a yi raka'a biyu ɗin nan, wajibi ne ko kuma sunna ne? Sunna ce. Wata irin sunna? Mu'akkada. Sunna ce mai ƙarfi cewa in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu, domin ba farilla ba ne. Me kuna fahimta? Ba farilla ba ne. Dalili kuwa, ina suka ce ina mutane guda biyu da suka shigo masallacin manzon sallam ba tare da sun yi sallan ba, suka zauna kawai ana karantarwa, suka zauna suka ji suka saurari karatu. Annabi bai ce musu ku tashi ku yi sallah ba, sahabbai ba su musu faɗa ba. Wannan ya gwada maka halacci. Gashi yadda suke faɗa. An gane? Alhadithu in kana amran bi tahiyatil masjid, hadisin duk da ya kasance umurni ne ayi sallan, ayi tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci, wal amr yaqtadi al wudu wujub. A ƙa'ida ta usulu kuma umurni tana bayar da wajibci ne. Illa an in ka ji manzo Allah ya ce kai, to ana gwada maka wajibi ne yinka. In ka ji Allah ya ce kai, to ana gwada maka wajibi ne yinka. In ka ji Allah ya ce kar kai, ana gwada maka haramun ne. In ka ji manzo Allah ya ce kar kai, to ana gwada maka wannan abu haramun ne, sai in an samu ta karina da take kauda wannan, sai ta kuma mustahabbi, ko ta zama sunna, ko ta zama to makaruhi, ko an gane. To nan gashi an yi umurni. To yanzu in muka bar shi, manzo Allah ya ce qum, ai umurni ne, tashi, fa salli rak'atayn, kai sallah raka'a biyu. To amma sai aka samu ta hadisai da suke gwada wannan din ba wajibi ba ne. Hadisi na farko, an gane, ya ce wa hadithu thalatha, da hadisin mutane guda uku, alladhina dakhalu almasjida, wanda suka shigo masallaci, fajalasa minhum rajulani, sai aka samu mutum biyu suka zo suka zauna, yasma'ani al'ilma biduni sala, suka zo suna sauraron ilimi ana karantarwa ba tare da sun yi sallah ba. Manzo Allah bai hana su ba. Wa dukhul Ka'ab bin Malik, da kuma shigowan Ka'ab bin Malik, kun tuna a Riyadus Salihin mun karanta shi, wanda bai je yaƙin Tabuka ba, cikin wayannan mutane guda uku nan wanda Allah ya karɓi tuban su. Ai Allah ya karɓi tuban su lokacin da Allah ya karɓi tuban su, Ka'ab ba ya shigo masallaci ba, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da dukhul Ka'ab, da kuma shigowan Ka'ab ba'da taubati alaihi, bayan Allah ya karɓi tuban shi, walam yusalli, bai salla ba da ya zo ya sauna. Wa kullu hadha ala mar'a min annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan aidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Walam ya'murhum bi tahiyatil masjid, amma annabi bai umarce su da su yi tahiyatul masjid ba. Dan haka tahiyatul masjid ba wajibi ba ne, amma sunna ce mai ƙarfi wadda ana kwadaitarwa da ƙarfin kwadaitarwa, kakka zauna sai kayi. An gane ko? Mun gama da wannan hadisin, mu je gaba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu. Ato amma mu dan karanta sabanin malamai mana kadan ko, saboda kace nace yayi yawa a cikin sa. Mu karanta ai ko? Ikhtalafa al-ulama fi man dakhala al-masjid wal khatib yakhutub. Malamai sun samu saɓani akan wanda ya shigo masallaci lokacin liman yana yin khutba. Hal yusalli tahiyatal masjid, shin zai yi sallan gaisuwar masallaci, aw yajlisu, ko zai zauna ne, wa yansit, yayi shiru, lil khatib, ga wanda yake huduba. Fa dhahaba Shafi'i wa Ahmad wa ashabul hadith, Imam Shafi'i da Imam Ahmad da wasu 'yan zamani suka ce annal mustahab lahu as-salah, annal mustahab lahu as-salah, lalle abin da ya fi so shine yayi sallah. Mustadillina bi hadha al-hadith, suna kafa dalili da wannan hadisin da manzo Allah ya ce tashi kai sallah. An ji wannan Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka ce mustahabbi ne, dalilin su wannan hadisin. Kun riƙe wannan gaban? An riƙe wannan? Imam Shafi'i da Imam Ahmad su a wajen su an so kai. Me dalilin su? Wannan hadisin da manzon Allah wannan ya shigo ya ce masa kai sallah, ya ce ban yi sallah ba, ya ce tashi kai sallah raka'a biyu. Masu an gane wannan? Fa dhahaba, ya ce wa dhahaba Malik Wa Abu Hanifa, Imamu Malik da Abu Hanifa sun tafi fahimtansu ila annahu yajlisu wa la yusalli, zai zauna ba zai sallah ba. Su a fahimtar su kenan, in ka zo kawai liman na huɗu ba, ka zauna kar ka yi sallah. Liqaulihi sallallahu liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala, hujjansu, idza quri alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. Suratul A'raf hadi aya kenan. Wa hadithu, sun kafa dalili kuma da hadithin idza qulta li sahibika, idan kace wa dan uwanka ansit, yi shiru, faqad lagauta, to nan ma kai yashashshen magana, hujjan su kenan. Wa ajabu an hadithil bab bi ajwibatin wahiya. Yanzu kun ji hujjan Imamu Malik da Abu Hanifa akan wannan, su a fahimtar su karkai. Hujjan su ayan da muka karanta da hadisin da muka karanta wanda ya wuce a baya shine hujjan su. To sai aka ce musu, yaya za ku yi da wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni ma wani ya tashi yayi sallah? Me da ku ce akan wannan kukunci kar ayi? Ya Imamu Malik, ya Imam Malik da Abu Hanifa, me za ku ce akan wannan? Wa ajabu an hadithil bab, sun amsa akan hadisin wannan babin bi ajwibatin wahiya. Ga amsan da suka bayar. ولهذا قال النووي عند هذا الحديث في شرح مسلم. سبيد دليل هكا إمام النووي يا فدا شرح مسلم. كن سي إمام النووي يا شرح ومسلم أيكو بايا متى شرحي با da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi inda ya zo bayani akai, ya ce hadha nassun, ya ce wannan nassi ne, la yatatarraqu ilayhi ta'wilun, ba yadda za a yi wani tawili ma ya afka masa. Nassi ne daga manzon Allah, ba yadda za a yi ka juya ta. Annabi ya ga wani ya ce kai sallah, ya ce a'a, tashi kai sallah. Annabi haka ya gaya masa. To su da suka ce kar a yi nafilan nan, to fa a wajen sharhi ya ce wannan nassi ne qarar, annabi yayi umarni in ana huɗu ba a yi, baya buƙatan kuma a masa tawili. Wala azunnu aliman yablughuhu hadha al-lafz, ya ce bana zaton cewa wani malami da wani wannan hadisin deje masa ya fahimci ta, wa ya'taqiduhu sahihan, kuma ya kudirci alansa cewa lalle wannan hadisi ingantacce ne, yukhalifu, kuma daga ƙarshe ya saba ma hadisin, kace kar ai nafila, ya ce bana tunanin haka. Yanzu kaga waɗanda suke da ra'ayin Malikiya, su fa ba a yin nafila in an shiga masallaci. To Imamun Nawawi ga abin da ya faɗa, ya ce wannan fa nassin zance ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma bana tsammanin wani babban malami wanda in malamin nan ya cika malami, wannan hadisin ta kai masa ga annabi ya ce wane tashi kai nafila raka'a biyu, shi kuma ya saba wani hadisin, ya ce ba da tunanin wani malami da ya saba. Da haka Imamu Malik da kuma dan uwansa Abu Hanifa, wannan hadisin bai je musu ba ne. Inda hadisin ya je musu, sun san hadisin, wallahi tallahi ba za su ɗauki wannan fatawan ba, sai sun saba. An gane? Domin Imamu Malik dukkan waɗannan suka ce idza khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadribu bihi ardal ha'iti. Idan har magana mu ya saba maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ba da fatawa tai karo da fatawan manzon Allah, ku ɗauki namu ku buga a garu, ku ɗauki na manzon Allah. Duk duniya ba wanda aka turo mana sai manzon Allah. Ina fata muna ganewa. To kun ga a nan yana tabbatar da gaskiyar magana cewa ya halatta. Don haka wanda yake bin mazhaba na Imamu Malik, ka sani in an shiga masallaci liman na huɗu ba, ya halatta a yi nafila tahiyatul masjid. Wanda yake mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal, ay Abu Hanifa, ya halatta. An gane? Kaka cewa ai ni mazhaban Malikiya nake bi ko wani mazhaban Hanafiya nake bi, da haka ba zan saba ba akan wannan nake. To ga Imamun Nawawi abin da yake faɗa, ba na tsammanin za a samu malami da zai ga wannan hadisin annabi ya yi umarni da ayi tahiyatul masjid lokacin da limai yake huɗu ba, kuma ya zo ya saba ma hadisi, ya ce ba na tunanin malami zai yi wannan abu.
Da haka Imam Malik ba komai sani ba, bai san wannan hadisin ba. Me yawa an fahimta? Yawwa. Amma al-aya, amma ita aya, fal khutbatu laysat qur'anan. Kun ga su sun ce wai ai wa idza quri'a al-qur'anu, hujjan su kar ai magana, kar ai sallah. Suka ce in an karanta, an suka kawo wannan ayan, wa idza quri'a al-qur'anu, in ana karanta al-qur'ani, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. To ai wannan ayan ba ta hana sallah ba ne ai, ta ce in ana karatun alqur'ani ne. Ko yadda za gane magabata ma suna yin fatawa su yi kuskure. Sai ce ai ga imamul ga abin da yake faɗa, wai cewa ammal aya, amma ita aya, wa ammal aya, ita ayan nan da aka fal khutbatu laysat qur'anan. To ai huɗu ba qur'ani ba ne, ko huɗu ba qur'ani ne? Wa'azi ce. Wa ma hadha fa hiya mukhassisatun. Tare da haka wai ta wannan tana keɓancewa. Wa ammal hadith, amma hadisi, faqad lagauta, na cewa ya haƙiƙa kai lagawa, fa huwa amru shari', wannan umurni ne na mai shari'a. Fala ta'aruda baina amrayni, ba yadda za a yi gwara da abubuwa guda biyu. Balil qa'idi yansitu, balil qa'idi yansitu, sai dai wanda yake zaune yayi shiru. Wa amma dakhil fa yusalli tahiyatul masjid, amma wanda ya shigo ya sallanta, yayi tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Yan uwa musulmi, magana biyu da aka samu na ɓangaren malamai guda biyu, kun fahimce su? Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa kar a yi, fahimtansu bai da ƙarfi, hujjansu mai rauni ne. An gane? Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal sun ce a yi, hujjansu mai ƙarfi ne, shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makaranta. Mun gane wannan? To,